Abdul J littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abdul J littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda ko hanyar ofis ma bata ma kalla ba, direct gida ta wuce dan ranta ya mugun ɓaci. Jeman ba ƙaramin ɓata mata rai ba. Ko sallama bata yi ba ta wuce abunta da kallo mamma ta bi ta, taɓe baki ta yi kawai ta ci gaba da abun ma da take. Bata wani daɗe da dawowa ba Aisha ma ta dawo. Ɗakin Hasina ɗin ta nufa saboda ta ga motar ta, alamar tana gida kenan. Da ƙyar dakatar da ita mamma ta yi, "Kar ki shiga mata ɗaki, ranta a ɓace yake, kafin nan ta sauke a kanki." Murmushi Aishan ta yi, lallai ma mamma ta san halin ‘yarta kenan. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce. Yau da wurwuri Aisha ta gama aikinta ta koma gida, da sallama ta shiga gidan. Nan ma ta mamanta ta mata sannu da zuwa. Nan Aisha ke sanarwa innan nata haɗuwarta da Jeman, har ma kusan marin ta yi. "To kin ga sai ki kula in za ki je wani gun saboda irin haka." "Ai dole ne inna, wallahi tsoro mutumin ya ban, na ma fa ɗauka marin nawa ma zai yi. Ina jin magani ya makin masa, shi yasa ma ya fasa." "Kai inna, ke babu ruwanki, komai faɗa kike?" Ta faɗa tare da miƙewa ta bargun. Inna ta bi ta da murmushi. To masu saurare, wace ce Aisha? Aisha ya ce ga Malam Manu wanda ke sai da kayan miya a kasuwa. Kafin nan Allah ya mai rasuwa, yana son ‘yar shi ɗaya da Aisha da matar shi. Aisha za ta kai kimanin shekaru 20, ta yi makarantanta duk ta gwamnati har Allah ya ta kammala. Da gamawarta makaranta bata daɗe ba Allah ya yi wa Malam Manu rasuwa. Sosai suka yi rashi, gashi duk dangi ‘yan uwa da na uba babu balle ma su taimaka musu. Hakan ya sa ma Saude ta saka ta ta nema wa Aisha aiki, ta kuwa aka kuwa samu a gidan su Hasinat. To wace ce Hasinat? Hasinat ya ce ga Alhaji Bado, ɗaya daga cikin masu kuɗin Kaduna. Alhajin asalin Alhaji Bado yana da kamfani ɗinsa wanda ya same shi ne ya tura, wanda ya same shi ne ko ya samu sa ne, oho. Ya tura waje ya siya bashin kuɗi don ya ƙware a wurin zane, kuma suka aiko masa da zanen gidan da suke so ya yi musu a Najeriya, in ya so sai su biya. Kwata-kwata ma Alhaji Bado bai da yadda, hakan yasa da yaddan shi ta gama da yar shi ta gama sakandare ya tura ta waje ta yi karatunta akan art, sosai ta iya zane. Sanda Hasinat ta gama karatunta tana da shekaru 23, kuma kwata-kwata ma Alhaji Bado da yar shi ba su damu da ziyara ba. Hakan ya sa ma kwata-kwata Hasinat ma bata san wasu dangin su ba, su ma dangin ma ba su damu da su ba sani saboda sun san halin Alhaji da ‘yar shi. Matar shi dai kawai ita ce ta kirki, amma shi da ‘yarsa kan sai a hankali. Hasinan tana aiki a kamfanin mahaifinta wanda ya yi kaurin suna. Hasinan na da samari sosai, amma duk ba sa gabanta saboda ita ta dage sai wanda ya fi mata, wato sai wanda ya fi mahaifinta kuɗi. Mom ta yi faɗa har ta gaji. Alhaji Bado kuwa ya fara wannan harkar tashi ne ta sanadiyar wasu abokan aikin shi da suka sa shi a wannan harka. Wannan kenan. Waye Abdul Jabbar? Matashi da zai kai kimanin shekaru 30 a duniya, ya yi karatun shi ne a government school. Bayan sun shiga SS3 ne makarantar tasu suka ba su JAMB saboda ƙoƙarin su da suka yi kuwa. Ya samu result mai kyau, ya cika art a makarantar BUK. Da faɗi tashi dai suka samu ya fara karatu har Allah ya kawo suka zo ƙarshe, ana buƙatar kuɗi masu yawa. Hakan ya sa mahaifin nashi amincewa mahaifin Hasinat, sannan ya samu kuɗin da Abdul ɗin ya ƙara shi karatu. Bayan kuma ya gama aikin, aiki ya gagara. Bayan ya gama karatun ne aiki ya faɗa neman aiki bai samu ba. Hakan ya sa ma ya haƙura, kana ya koma aikin da yake, wato gareji. A yanzu haka yana fama da wannan aikin. To sai ku biyo ni don jin yadda abun yake. Saboda haka sai fa kuna haƙuri da marubuciyar kamar da ta faɗa. Ɗaki ta koma ta zauna, ranta ɓace yake. Jeman ɓata mata rai, wato ita yau za a wulaƙanta. Tana zaune a ɗaki, ganin bata fito ba tun shigar ta, hakan ya sa mamma bin ta ɗaki. Ta tura ƙofar ɗakin da sallama, kallon mamma ɗin Hasinat ta yi. Ta juyar da kai, zama mamma ta kusa da ita. A banki ya ce, "Ya na ji ki shiru tun abbanki ya ce ya ji ki shiru tun ɗazun, baki je gun aiki ba, sannan kuma kin zo kin shiga babu ko magana. Akwai matsala ne ko me?" "Babu komai mamma, bana jin daɗi ne, kuma ma na ga yanzu ma lokaci ya riga da ya wuce. Da na je sai mu yi magana, na san yanzu dai ai ya kusa ma dawowa ko kawai dai in ya dawo za mu yi magana." Ya kusa dai. Ga abinci to can a dining ko? Ki je ki ci.
Sannan ga lallen ki nan Aisha ta kawo miki. Ok, ni take nufi in sa da kaina kenan dan ba za ta shigo ba ko me. Hararta mamma tai, ita ɗin baiwar ki ce? Ni na aike ta. Turo baki tai, ai na ga biyan ta ake kuma me dai, ai ke kike mara mata baya. Bai kamata kuma ta tafi haka kawai ba. Kallon ta mamma tai, Allah Allah ko ya sa ya kiki shiryu. Zan so ganin wannan ranar Hasina. Ni fa yanzu fa ma a shirye nake fa, babu abun da ke damuna fa. Haba mamma. Tabe baki mamma tai, tashi ta yi ficewar ta kawai ta bar mata ɗakin. Ko da daɗi ma ya taso shi ma ta ce babu abun da komai, babu abun da ya same ta, ita babu abun da ke damunta. Dole da ya sanya ya haƙura ya sanar mata da ya tura mata wannan kuɗin. Ta ce to Allah ya ba su sa'a, ya amsa kuma da amin. Jeman ne zaune a ɗaki tunanin yadda ma zai da wannan kuɗin kawai da yake, bai san ma me zai da shi ba. Ko dai sana'a ne zai fara yanzu ma, to an ganka da kuɗi ta ma za a ɗauka. Kai ɗin ɗan yankan kai ne, shi yasa ma bai ma wani yin amfani da kuɗin ba har yanzu ma, amma ya san ma yadda zai yi, kawai dai zai jira zuwa wani lokaci kafin ma ya samu abun yi. Washe gari da wuri-wuri ya je gurin aiki, bayan sun gama ne ana zaune ya kalli ogan nasu. Oga, ni fa ban san yanzu ya zan yi da kuɗin nan ba. Ni fa ban san ya zan yi da fili da kuɗin da baba ya bar mun ba. Amma na ce ina son zan fara ma zuwa Kwatano ko kuma Lagos ina saro ɗan kaya dai, ko Allah zai sa ma na samu na ci gaba. Gaskiya kam yadda ka ce dai hakan za a yi. Muka sani ma ko rabonka ma yana can ne? Kawai ya ce. Haka rayuwar ke juyawa kamar juyin waina a tanda. Yau gashi sati ɗaya da fara zuwan Jeman inda ya ce zai fara zuwa. Yana saro kayan gyaran mota da yadda dai abubuwa ba za a rasa ba a nan garin ma nasu, kuma babu laifi yana samun riba sosai. Ɓangaren Hasinar kuwa ba ta sake kallon garejin su ba. Sannan ma baban Hasina ɗin yana sa ran wani satin bayan kayan shi za su zo, don ma an sako mai su a jirgin ruwa, wannan kenan. Yau Laraba kuma mom ɗin Hasina ta tashi da ciwo sosai, dama daurewa take. Bayan Hasina ɗin ta gama shirinta na zuwa gun aiki, ta biya ɗakin mamma ɗin tana ta ganin ta. Mai ya hana ta fitowa ne da safe oho? Da sauri sauri ta ƙaraso toilet ɗin, jin alamar ma maman nata na amai, da sauri sauri ta ƙarasa ta shiga sosai har sai da mata ja baya saboda mamma ɗin ta gani tana aman jini. Mamma, me ke damun ki? Ina daɗi? Wayyo Allah, bai sani ba ne? Ita dai kawai dai jijjiga mata kai kawai mamma ɗin take. Ta kasa magana, hakan yasa ta yi ficewa da gudu ta yi ɓangaren daɗin nasu tana addu'ar Allah ya sa bai fita ba. Da kallo Aishan ta bi ta ganin gudun da take, hakan yasa ta yi ɗakin mamma ɗin. Mamma ɗin ma ganin ta yi a durƙushe a bakin gado, hakan yasa ta yi saurin ƙarasawa tana mata sannu tare da tofa mata addu'a. Da sauri sauri Hasina ɗin ta sha gaban daɗin nata da yake shirin fita, kuka ta sa, "Daɗi, mamma, wayyo Allah, jini take." Zaro ido yayi gaba ɗaya yana faɗin, na ita mu je asibiti, amma ta ƙi ji. Nayi na yi da ita, gashi ta ja abun da ya zama babba. To tare dai suka shigo ɗaki, Aisha ta sa ta gaba sai kuka take, ɗaukan ta yayi ya fice da ita. Hasina ta bi bayan su, Aisha ta bi su da ido tana Allah ya bata lafiya. Babban asibitin da ke garin ya kai ta, hakan yasa aka shiga da ita emergency don bata taimakon gaggawa. Sai je kada dawowa Alhaji Bado ke yi yana addu'a a zuciyarsa, ya san koma me shine sanadiyyan shi na shigar ta wannan hali. Hasina da ke zaune tana hawaye a gefe ta zuba uban tagumi, ta rasa ya me yake mata daɗi, me ke damun mamanta wai. Jin likitan ya fito ya sa su miƙewa da sauri. Kallon Alhaji yayi, to mu je office please. Tare suka je da Hasina ɗin, likitan ya kalle shi, Alhaji, dama fa kai kaɗai nake. Kuma dama na baka report kan cewa she has a short time to life. To na faɗa maka. Kallon shi, ban gane ba doctor. Dr. Habu, ka min bayani, ban fahimci inda maganar ka ta dosa ba. To dai Alhaji, ka san tana da AID, sannan kuma ga ciwon zuciya, so me jikinta ne ba sa da wani functions, saboda haka antibody nata ba sa wani aiki, so na bata ma abun ya mata mugun kamu dai. Ta yi amai, amma na faɗa mata anytime dai zai iya tashi, kuma ma za a iya rasa ta fa in dai har ba a kula ba. Inna lillahi kawai Alhaji ke faɗa. Ita kuwa Hasina tun da aka ambaci wai AID ta shiga ruɗani, wai AID. Yaushe mom ɗinta ma ta samu AID, ya aka yi ma bata sani ba. Kallon doctor babu Doctor Habu ta nufi, ban gane ba, me AID? Wai ban san ma inda zancen ya dosa ba. Kallon Alhaji doctor ya kallon Hasina ne, ki je waje za mu yi magana.
Wani waje Daddy? Baka ji me ya ce ba? Anya sun yi ba daidai ba fa. Ta ya ma za a ce mamana na da AID? Me yasa ma ni wallahi ban da ita? Ranar da na ba da jini na aka yi amfani da shi. Daddy, dan Allah kai me yasa ma baka da shi? Ina buƙatar ƙarin bayani, doctor. Please ki shiru, za mu yi magana. Kifa kai tebul ɗin ofis ɗin tana kuka ta yi. Kallon doctor yayi, "Doctor Habu, yanzu ya ake ciki? Dan Allah ya jikin nata?" "Eh, tana bacci yanzu, amma gaskiya tana suffering a lot." Hawayen fuskar shi ya goge sannan ya kalle shi. "To, za mu iya ganin ta?" "Eh, za ku iya. Sannan a bata wani abun da in ta farka, kar a bar ta haka." "Okay," Alhaji ya ce sannan ya miƙe ya fice, Hasina na bayan shi. Da sauri sauri Hasina ɗin ta ƙarasa gun mamma nata tana kallon ta. "Mamma, ki tashi ki faɗa min, kwata kwata ma ban yadda ma da doctor ba," ta faɗa tana kuka. Daddy bai hana ta ba, ya bar ta ta yi kukanta kawai dai ya san shi dai zai sanyaya mata zuciya, hakan ne ya sa ma bai hana ta ba. Ya ɗauki waya ya sanar ba zai samu damar zuwa ofis ba, sannan ya kira waya a gida ya ce Aisha ta dafa abinci ta kai ta karɓi kuɗin taxi a gun mai gadi saboda direba baya nan ya aike shi. Ta amsa da to. Babu wani abinci mai wuya ta yi, don haka ta soya dankali da ƙwai sai shinkafa da ta ɗibo, dama ta gama dafa shi kan tun lokacin. Ta ɗibi miya sannan ta saka vegetables, ta ɗauki komai ta saka a basket, ta ɗauki hijab ɗinta ta jawo ƙofa sannan ta nufi gate. Da sallama ta ƙarasa, "Ina kwana baba?" "Lafiya ƙalau Aishatu, sai ina?" Nan ta faɗa mai saƙon Daddy, ya kuwa ba da 1,000, shi ma duk ya biya shiga damuwa, sai shi ya sa ya ga ɗazun ma sun fita a hargitse kenan. Ya ce ta ce to. Yana musu sannu, ta amsa da to sannan ta tafi. Tsaye take a bakin titi tun ɗazun ta rasa yadda za ta yi, bata samu taxi ba. Wata ta zo wucewa ne ta tare, duk kaya ma a bayan motan, sai mutum da yake bayan ɓangaren bata ce masa komai ba. Shiga motan ta yi ta saka kaya, amma wata jaka da ke kusa da ita duk ta bi ta dame ta. Tsaki ta ja ta kalli na kusa da ita. "Malam, dan Allah in wannan kayanka ne, dan Allah ka ɗan matsar, sun dame ni wallahi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Itan ma kuɗin kujera na biya mata, saboda haka dole ta shana a gun zamanta." Aisha bata ma san lokacin da ta faɗa ina ba dole ba, ba dole a barta ta haƙura da yawa. Hakan yasa ta ture jakanta gefe ta faɗa kan jeman da ke zaune. Juyawa ya dan ya ga wacce ta yi wannan aikin. Suna haɗa ido gaban ta faɗi, shine wanda zai mare ta ranar. Da sauri sauri ta ɗauke kai kuma bata sake magana ba. Tsaki ya ja tare da riƙe jakan a hannunsa, ya tsinci kanshi ma da ƙin mayarwa, amma niyya yayi ya wanka mata mari wallahi ko ya ci mata mutunci. Haka suka tafi babu wanda ya sake magana. Gun da za ta aka sauke su, ta duba kuɗi sama da ƙasa ta rasa, hakan ya sa ta haɗiyar wani yawo mai ɗaci kenan ta zubar da kuɗin. "Oh Allah ka taimake ni," ta faɗa zuciyarta. Duba take sosai ta ma rasa kuɗin, inda mai motan ke jiranta ta ba shi kuɗi. Shi ta tsaya tana ɓata masa lokaci. Tsaki ya ja, "Irin ku ne ma ba kwa da kuɗi kuke shigowa mutum mota ko ku yi ta haɗa shi da Allah ma sai kuwa wallahi to sai kin ban kuɗina, dan ma ba za ki nemi wani afuwa ba." Bata ce mai komai ba, kuɗin kawai da take nema tun daga ta ga rainin hankalinsa, ballantana ma ta yi tunanin ba shi haƙuri. Kallon ta Jeman yake da gani tana da taurin kai ga zuciya, da murmushi a idonsa. Ya sauka kan kuɗin nata da ke basket, amma hankalinta kwata-kwata ma bai kai ga kan basket ɗin ba. Ɗauke kai yayi, shi dai bai ce mata ga kuɗin can ba. Ji take kamar ma ta fashe da kuka. Kallon Jeman ta yi, shi ma yayi daidai da kallonta, suka haɗa ido. Hawaye ya ciko idonta, ɗaga mata gira ya alamar me? Ta yi saurin ɗauke kai. Kallon direban ɗin yayi ya ce, "Mu je, zan baka kuɗin." Kallonta direba ɗin yayi ya ja tsaki, ta ɗauki basket ɗinta. Ta tsaya tana ganin Jeman ya bada kuɗin sannan ta sauke ajiyar zuciya, mai mota ya ja suka yi gaba. Ɗaukan basket ɗin za ta yi idon ta yi sauka kan kuɗin. Kallon kuɗin take kamar ta yi kuka. Ai kuwa sai da ta yi hawaye ta ɗauki kuɗin tare da yin tsaki, sai kuma ta tuna bata ce wa wannan mai motar ta gode ba. Wannan na motar ta gode ba. Taɓe baki ta yi, "Sai mun sake haɗuwa tukunna zan faɗa masa," haka ta faɗa. Asibitin ta tashi ta tambaya aka nuna mata ward ɗin da za ta je, sannan ta kai abinci. Hasinan na jikin gado sai hawaye take, duk ta bi ta zama abun tausayi. Gabaki ɗaya tausayinta ya kama ta. Ajiye abincin ta yi kafin nan ta zauna kusa da Hasina ɗin. "Anti, ki daina kuka, insha Allah za ta samu lafiya, kin ji?
Bata ce mata komai ba, ta ci gaba da kukanta. Haka suka yi ta zaune suna jiran tashinta, amma har a lokacin ma bata tashi ba. Ganin har magariba ta kusa, hakan ya sa Hasina ɗin ta cewa Aisha ta je gida kawai, sannan ta bata kuɗin aikinta, dan dama ba wani aiki ne da ita sosai ba. Jeman ne shi da ogan nasu zaune. Jeman, gashi yanzu dai Allah ya buɗa maka sana'ar ka ma har ta fara, kaga ka fara samu, ka fara wannan sana'ar. Hakan ne oga. Dama so nake dan Allah in faɗa maka, why not ma in samu nan gun naka ai gini wanda zan dinga zuba kaya. Kaga yanka na can sai in yi nisa, in harkan yayi nisa sai in nemi kusa kusa, sai kuna kashe kuɗi. Kaga in na dawo nan abun sai ya fi sauƙi, sai mu haɗa hannu kawai oga. Sosai wannan shawara ta Jeman ɗin ta yi wa ogan nasu daɗi. Yadda ka ce hakan za a yi shikenan, amma kana ganin za ka iya gini kuwa? Kai oga, ka ji ka da wani zancen. Ai Allah ya sa ma wannan sana'ar albarka, saboda haka ma kar ka ma wani damu. Babban gini ma zan yi, har wannan gareji ɗin ma zan sake mai tsari. Zaro ido ogan nashi, ka ce musu masu sa ido za su yi kallo kenan. Duk 'yan wurin suka saka dariya, haka suka ci gaba da hirar nasu cikin raha tsakanin oga da yaron gidansa. Da sallama Aisha ta shiga gidan nasu, inna ta amsa tana kallon ta. Ya na ganki haka 'yar inna? Ba kamar yadda ta saba ganin ta ba. Allah ya sa lafiya. Lafiya ƙalau inna, wallahi momi ce jikinta babu daɗi, tana asibiti, rai a hannun Allah. Murmushi innan ta yi, to da waye ran shi ba a hannun Allah yake ba. Ki daina ma damuwa, addu'a zaki mata. Allah ya bata lafiya, insha Allah za ta samu sauƙi, kin ji? Ki daina damun kanki. Daga kai ta yi alamar to, ga abinci can ki ɗauka ki ci. Ɗauka ta yi ta kama ci. Haka yau suka zauna shiru, duk Aisha ta bi ta ga hankalinta a tashe. Kallonta inna ta yi, Aisha, na? Inna? Bari in baki labari. Murmushi Aisha ta yi idan ta san hakan inna ke mata in dai ta ganta ba ta cikin walwala ko ta ƙi sakewa. Hakan ya sa ta gyara zama domin ta sha labarin mahaifiyarta. Wani saurayi ne ya je gun budurwar shi hira, sai ta kawo mai cincin, ya ce ya ƙoshi. Ta yi ta yi da shi ya ci ya ƙi, ta ce shi kenan. Ai sai ta ce to bari in je in sanarwa mamana za ka shigo ku gaisa. Ya ce to, sannan ta shiga ciki. Tana shiga in faɗa miki kawai ya ɗebe kusan rabin cincin ɗin ya juya a cikin hular shi, sannan ya koma ya zauna. Sai ga ta tada ta ce ya zo su shiga. Ya ce a'a, zai gaisa da mamanta. Ya ce to shikenan mu je. To dama akwai wani ƙarfe da ya ɗan yi ƙasa a ƙofar shiga cikin gidan nasu. Kawai ya zo wucewa wannan ƙarfe ya janye hular, sai cincin ɗin ya zubo. Ai kuwa sai ya fara rawa yana cewa ana ruwan cincin, ana ruwan cincin. Sosai Aisha ta dara har da riƙe cikinta, inna ma ta kalle ta tare da yin murmushi. Kallon inna ta yi tana ban wani ta ce ba wani labari, to hakan suka yi ta labari dai. Allah sarki ne ma gare mu an yi ruwan cincin. Kai. Ruwan cincin kuma. Allah sarki uwa. To bayan wannan kuma, Allah sarki uwa, wani yaro ne suna zaune da maman shi. Ana kiran shi Abdul, sai ta ce Abdul, ya ce na'am. Ta sake cewa Abdul, ya ce na'am. Ta sake faɗa, ya ƙara amsa mata. Da ta sake faɗa sai ya ce haba mama, na fa amsa amma sai ƙara kira na kike. Sai ta yi shiru tana kallon shi, sai ga hawaye ya kuma shiga ruɗani. Ya fara tambayar meye kuma. Ta ce babu komai, kawai dai tana tuna sanda ma yana yaro ne ta kiran sunanta babu adadi, kuma duk sai ta amsa in ya dinga mama, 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 bata taɓa ƙin amsa ba, amma gashi ma sau biyar kawai yana nuna ya gaji da kiran da take mishi. Kai, Allah sarki uwa, Allah ya ƙara saka mana, Allah ya ƙara saka muku da alkhairi iyayenmu. Allah sarki. Washe gari kuwa kamar yadda Jeman ɗin ya faɗa ya sa aka fara aiki, don ma bulo na siyarwa ne ya siya ya sai komai aka fara aiki, har ma 'yan gun aikin nashi abun ya ba su mamaki. Shi kuwa Jeman bai ga wani abun mamaki ba, 100,000 kawai da ya ɗauka ya fara sana'a da ita, amma Allah ya buɗe mai albarka kenan. If God say yes, nobody can say no. Wannan haka yake al'amarin Ubangiji. Yau Jeman ya ce zai je gidan kawun shi, yana son ya je kawai. Ya kuwa sai abu a hanya wa Samir, sannan ya kama hanya. Sallama yawa mai gadi ya amsa, sannan ya shiga ciki. Da sallama ya shiga falon Saudat da ke zaune tana kallo, ta ɗauke kai tare da haɗe rai, shi ma kuwa ya haɗe ran kafin nan ya zauna. Da sauri sauri Samir ɗin ya dawo kusa da shi ya ce ya Abdul, sannu da zuwa. Yauwa ƙanina, ya gida, ya school, da fatan dai kana ƙoƙari. Daga kai yayi. Ok, ina dad ɗinka? Da sauri Saudat ɗin ta karɓa.
In ma wani abun ma ka zo karɓa ba za ka samu ba dan ma bashi da kuɗi. Wata uwar haraya bata, hakan yasa ta juyar da kai tana ƙunƙuni. Ya saki jelar hannun shi ya miƙa wa Samir ɗin, ya ce gashi ka je ka sha kaji. Kawun ne ya sauko shi da matar shi suna hira, duk suna ganin Jeman ɗin suka wani haɗe rai. Shi abun ma dariya ya so bashi amma ya danne. Gaida sai suka amsa fuska a ɗaure. Kallon shi kawun yayi, yanzu ko kunya ma baka ji ba ka zo ka tambaye ni kuɗi, wallahi ko ina da shi ma ba zan baka ba. Kawai dai Jeman ɗin ya ce. Sai dai bari kawun ya gama surutan shi sannan ya ce dama zuwa na yi muku gaisuwa. Yanzu ma zan wuce. Sannan ya ɗauko kuɗi a aljihunsa ₦10,000 ya ba Samir, gashi ka sha sweet ko my boy. Samir ya karɓa tare da godiya. Kawu ya bi shi da ido, wa ma ya sani ko sato kuɗin ma kai. Murmushi Jeman ɗin abun ba zai baka mamaki ba ai. Sai kawai ka gani da mota ta haɗaɗɗiya, ya faɗa a zuciyarsa tare da ficewa. Yana fitowa ya tuna sanda ma ya zo gun kawo neman wurin kawunsa neman kuɗi, daga nan kuma gidan Alhaji Bado ya je. Hakan ya sa ya je ya ce bari ya je unguwar. Innana ni zan wuce. Asibiti ma zan fara zuwa kafin nan in je gidan, ni fa zan dafa musu abinci. Sannan ga kuɗin nan inna, ki ci abin da kike so kin ji? To kawai innan ta ce, sannan Aisha ta fice ta je ta hau taxi. Suna zuwa unguwar Jeman ya sauka ya wuce ya ga inna ta fito. Ita ce wadda ta taimaka mai ranar. Da sauri ya ƙarasa gunta ya gaida ta. Ta amsa bata gane shi ba, yi mata kwatance ta kuwa gane. Mama, ina zaki haka? Wallahi kasuwa zan je. Aisha zan siya wa kaza in mata farfesu. Murmushi yayi, ki ce za mu ci daɗi yau. Sosai kuwa ta faɗa. To kawo in je in siya miki kazar mana. A'a. Kallon shi tai. Allah mama ba guduwa zan yi ba, zan dawo. Dariya tai, ni ban ce za ka gudu ba. Daga zuwa ko ruwa ma ban baka ba sai ka ce za ka je aika na. A'a babu kuma wallahi zan je. Ta ba shi kuɗin sannan ta koma ciki ya karɓa ya nufi titi sannan ya hau taxi. Aisha tana zuwa yayi daidai da tashin momi. Sosai Asina ta ji daɗi ta tambaye ta abun da za ta ci, ta ce ba komai. Nan ta ba Aisha kuɗi kan ta je ta siya kaji ta wa momin ɗin farfesu. Ta karɓa dai ta fice tana murna na mominta ta tashi. Duk da momin ta ce ba za ta ci komai ba. Ta tare mai adaidaita sahu wanda Jeman yake ciki. Tana shiga ta ga shine ta zaro ido kamar ma ba za ta shiga ba, sai kuma ta shiga. Kallon shi ta yi wani bai ce komai ba illa juyar da kai kawai da yayi. Ganin bai amsa ba ya sa ita ma yin shiru har aka je ma inda za su sauka suka sauka. Sannan ya yi gaba tana bin shi a baya. Ganin tana bin shi ya sa ya tsaya don ma ta ƙaraso ya ji lafiya take wannan bin shi. Ganin ya tsaya ya sa ita ma ta tsaya tana jiran ta ga ya wuce. Ganin ya ƙi tafiya ya sa ta ƙarasa don wucewa. Sai ta zo kusa da shi. Me kike bi na? Kallon shi ta yi babu komai. Wucewa fa zan yi fa, zan je in sai abu ne. Eh. Me za ki siya? Kaji, ta faɗa da juyar da kai gefe. Taɓe baki, to mu je. Kallon shi ta yi bata gane mu je ba. Shi ya kama gaban shi ma, shi ma ya kama gabansa mana, dole ne sai sun tafi, amma bata ce komai ba. Suka jera suna tafiya. Kana ganin su kasan sun dace da juna. Aisha fara ce amma ba can ba. Amma shi kan fari ne sosai. Amma fa duk kyan shi bai kai ta ba saboda fa ta wuce shi sosai. Haka suka je suka sayi kaji guda huɗu, shi kuma ya sayi guda biyu, sannan suka kama hanya. Sai da suka je bakin titi ba tare da ya kalle ta ba ya ce wace unguwa zaki? New GRA, ta faɗa tana kallon shi. Ya ce ganin wajen unguwar da zai je ne. Hakan ya sa suka hau taxi ɗaya da titi sannan aka kai su. Shi zai fara sauka, hakan ya sa ta tsaya dan nesa da gidan nasu. Ya biya kuɗin, ita dai bata ce da ƙala ba. Amma tana mamakin dama ɗan nan unguwar ne, amma bata taɓa ganin shi ba a unguwar tasu. Za ta so ta tsaya ta ga gidan ma da zai shiga, amma ta san za ta ɓata wa mai taxi lokaci ne, hakan ya sa kawai dai suka wuce. Da sallama ya shiga gidan inna da ke zaune, ta amsa sallama. Sannan ya shiga cikin gidan sosai, gidan ya burge shi. A zaune ya tarar da ita, ya ajiye mata kazar. Ah, ya na ganka, ya na kazar a yanke? Ai na ɗauka mai rai zaka siyo. Sai a yanka, dan na san kuɗina ba zai kai a siya irin wannan kazan ba ma. Murmushi yayi, inna, ai wannan ya fi sauƙi, kin ga ba za ki sha aiki ba. Ga canjin nan ma. Ya miƙa mata 1,000 ta. A'a, ɗan nan, ai ba a yi haka ba. Haba, haba inna, kamar uwa fa kike a gona. Dan na saya miki wannan ai ba komai ba ne. Murmushi ta yi, tun ma ba yau ba take son ma ɗa namiji, sai gashi Allah ya kawo mata. Ta tashi, tashi ɗaya ta miƙe ta bari. To bari in wanke sai in maka farfesun ko. Allah ya albarka. Murmushi yayi tare da faɗin amin. Hasina ce ta so Ta tasa mom ɗin a gaba kan sai ta faɗa mata yadda aka yi ma ta samu AID. Ganin ta dame ta yasa ta yi mata ƙaryar yankewa da ta yi da reza da ƙawarta mai HIV ta yanke. Sosai Hasina ɗin ta yi kuka har ma ta gode wa Allah. Suna zaune ne har wajen ƙarfe 12 sannan Alhaji ya dawo daga wajen aiki, ya sanarwa Hasina ɗin kan cewa an aiko mai da kayan shi tun to sun kusa ma ƙarasowa. To kawai dai ta ce mai haka suka yi ta zaune har ma Aisha ta je ta yi abinci ta kai musu. Jeman kuwa sai da ya ci abincin gidan su Aisha ya taya inna hira har ma sun saba, sannan ya mata sallama ya tafi, ta ce kuma ya dawo gobe. Wannan kenan. Sai da aka kusan kiran magariba kafin Aisha ta dawo gida, inna ta yi mata sannu sannan ta bata abinci. Kallon naman Aisha ta yi kafin ta kalli inna, alamar ma tana son ƙarin bayani. Ke, ni fa ki daina kallo na fa, hakan yayanki ne siya mana. Waye kuma yayana kuma? Ko dai yaya Salis kike nufi? Ba shi ba, yau kika yau. Wani yayan ne ya gani zan je in siya miki, shine ya karɓa ya je ya siya miki, in ba za ki ci ba to. Murmushi ta yi, inna babu ruwana ni dai dan ma dan yankan kai ne ma to. Dariya inna ta yi, ke kuwa kike da ruwa yarinyan nan. Na san sai kin fi kowa ma ɗaga hankalinki, kar ma wani abu ballantana, kar ma wani ya damu da shi. Bai da matsala, za ku saba ma, kin ji? Taɓe baki Aishan ta yi kafin ta ce to bismillah. Ta yi bismillah ita ma ta fara ci. Haka abun yake tafiya, komai na canzawa, kusan kullum sai Jeman ɗin ya je gidan su Aisha sun yi hira da inna, amma bai taɓa ganin Aisha a gidan ba. Aikin Jeman kuwa an yi nisa har an kusa gamawa, yanzu ma ya daina zuwa siyowa da kanshi, sai dai a aika kuɗi a sanya kaya a mota. Jikin mum kuwa ba a magana don kullum ma ƙara gaba abun yake sai a hankali. To mu haɗa littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance ba tare da ɓata lokaci ba ko?